Duk ko kai wane ne a cikin Arewa, ko kai ma mai kuɗi ne, ko kai ma ɓarawon gwamnati ne, ƙarya kake, hankalinka ba a kwance yake ba. Dan ta farkon farawa ma, ba yanda za a yi kana zalunta al'umma Allah ya baka kwanciyar hankali. Wallahi ƙarya kake. Kullum kana ganin su a firgice, kullum suna tsorace. Kuma idan ƙasar tana zaune lafiya, me isa kullum kun kwashi kuɗaɗen al'umma ku za ku kai Ingila, ku kai America, ku kai Dubai, ku kai ina, ku sai gidaje, kuna yawo a titin hankalin ku kwance? In kun isa, kuma ku zo ku yawo a ƙasar Najeriya mana, ku ce mana hankalin ku a kwance. Ai ba ku isa ba. To saboda haka su masu mulkin ƙasar nan, su azzaluman ƙasar nan, ya kamata shi talakan Arewa ya gane a tsakaninsu ba Krista, ba Musulmi, ba Bahaushe, ba Bafulatani, kansa a haɗe ike. Yanzu idan kuka duba print out da suka bayar na campaign team ɗin Tinubu, gabaki ɗayansu, da Musulmin da Kristan ɗin da ɗan Arewan da ɗan Kudun da wanda ake cin zarafin ƙasarsa da wanda bai isa ma ya je local government ɗinsu ba, yau duk sun haɗu kansu ɗaya, aƙidarsu ɗaya. To amma kai, saboda an raina ka, saboda an ƙwace ilimi daga gare ka, saboda sun mai da mu kamar dabbobi, wai sai ake haɗa mu rigima, wai kuma mu ɗin sai muka yadda cewar akwai bambanci tsakanin Musulmi da Kirista, wai akwai bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, wai akwai bambanci tsakanin Babarbare da wanda yake ba Babarbare ba. Wannan abun an ƙirƙiro shi ne don in ba a raba kanku ba, idan ba a karkatar da hankalinku ya zuwa gaba a tsakaninku ko 'yan kallon bal ba. Yes, 'yan kallon bal aka mai da shi. Ɗan bal bai san da zaman ka ba, amma ka tashi kana kashe kanka akan shi. In ya samu kuɗinsa, kwabo ba zai baka ba, amma akan kallonsa sai ku kashe kanku. To akwai rashin hankalin da ya wuce wannan? Akwai rashin hankalin da ya wuce wannan? Dukkaninku kasuwa ɗaya za ku ci. Ba za a ce a'a, ga kuɗin man Musulmi ko kuɗin man Kiristan ba. Ba za a ce ga yanda za ka sai abinci a kasuwa ba wadda ta sha bambanci da wanda maƙocinka zai sha ɗauka ba. Amma kuna ta kashe kanku akan azzaluman da suka ɗora muku wannan. Idan aka ba da appointment na gwamnati, abin da kake fara duba aka gani, ɗan gari na ne, Musulmi ne, Kiristan ne kai, to da ya maka me? Da ya maka me? Wani sauƙi ya kawo maka na rayuwa? Hakkinka ne, dukiyarka ce, kuɗinka ne. Ba a mulki a duk duniya sai dan al'ummar ƙasar. To a matsayinka na ɗan ƙasa, a matsayinka wanda dukiyar da aka fito daga ƙarƙashin ƙasarka taka ce, me aka yi maka da za ka je kana kashe kanka akan wanda yake zaluntar ka? Akwai sakarcin da ya wuce wannan? To mu aƙidanmu a wannan ƙungiyar shine mu wayar da kan al'umma su ma san menene hakkinsu, su ma san darajar kansu, su gane cewar ni ban zaɓi in zama Bakanuwa ba, ni ban zaɓi iyayena ba, ban ma zaɓi addinina ba. To rigimar ta mecece? Da wa kake rigima? Da wanda ibaka wannan daman? Mu ba mu zaɓi mu zama 'yan Arewa ba, wannan zaɓi ne da Ubangiji ya mana. To idan ana rigimar, da wa kake? Kai baka zaɓi ka zama Bafulatani ba, kai ba kai ka zaɓi ka zama Bahaushe ba, Allah ne ya zaɓar maka. To da wa kake rigima?